جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Takbir! Wadda ita ce Maryam Abbas, na ce ta kai izifi 30, ma'ana ba hadda ba nake nufi ba. Dan kada wani ya ce na ce abin nan, duk wanda aka ji na yi magana, ina maganan karantawa. Ɗaliba ɗaya ce wanda yake ta haddace 30 ɗin a cikin waɗannan ɗalibai. Insha Allah, ga wanda yake babanmu a wannan unguwa kuma yayanmu, wanda yake Alhaji Nasiru, yana da uzuri. Insha Allah za a ba shi dama ya sanya wa wannan taro albarka. Abinda muke nufi da sanya albarka dai a tofa albarka. Alhaji, ba wai ba nauyi muka daura maka ba, da aka a tofa wa wannan taro albarka. Alhaji Nasiru, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo wannan lokaci da muka samu damar halarta karatun yara na wannan makaranta. Alal hakika gaskiya abin ya burge ni, ya bani sha'awa sosai. Kuma a matsayina na mutumin anguwan nan, ban yi zaton akwai makaranta makamanciya irin wannan haka a nan kusa da mu ba. Saboda idan ka duba irin yanayin yaran da suka taso suka zo suke karatu wurin nan, dole ne abin ya burge ka, ya baka sha'awa. Yara ne wanda yake ƙanana ne, ka gan su, kaga yaro ya kai matsayin a karatu cikin Alƙur'ani ya kai matsayin izu 30. To abin lallai gaskiya abin sha'awa ne, kuma abin a yi godiya ne ga waɗanda suka assasa wannan makaranta da kuma malamansu. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Su kuma waɗannan 'ya'ya namu da Allah ba wannan ilimi, Allah ta'ala ya ninko ba ninko ba ninko kuma ya ba su wanda za su aiki da shi na tsoronsa. Allah ta'ala ya sanya alkhairi. Kuma muna ƙara godiya ga iyayenmu da suka halarci wannan taro, malamanmu ga su nan da kuma yayyenmu da abokanmu da sauran al'umma. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta. Allah ta'ala wanda suka assasa da malaman, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da kuma ababen da suke nema wajen waɗanda ya kamata su taimaka, Allah ya ba su ikon yin abin da ya kamata ya yi akan wannan makaranta. Allah ta'ala ya sanya alkhairi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Takbir! Wannan jawabi daga babanmu kuma yayanmu Alhaji Nasiru, wanda muna fatan Allah ya yawaita mana ire-irensa a wannan unguwa ta mu. Akwai abin da ya sa ba zan yi magana kan Alhaji ba. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana ta yabon wani a gaban wannan din. Sai manzo Allah ya ce, "Qata'ta unuqa akhika, ka yanke wuyan dan uwanka." Shi ba to da yawa in dai ba wai harka na siyasa ake ba. Da ce yan siyasa muka gayyato nan gurin, sai mu ce to wannan dan siyasa shi ne kaza, shi ne ya kaza, shi ya kaza. Tunda su dama abin da suke so kenan, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Amma wannan ba sai mun faɗi ba, abubuwa ne wanda suke zahiri, ina sani. Sa'an nan kuma da manufofi da na san shi Alhaji yana da shi. Wannan makaranta, kamar yadda muka ce, ba wai takura ma iyaye muke ba. Wannan waliman da ake nan, ina gani da na zauna da iyaye su injiniya su Malam Ali sun san mu nawa muka zauna. Ina gani kusan mu uku ne, ba mu wuce mu uku, ko a ce an haɗa da ni a ce huɗu. Amma kuma muka tsaya muka fitar da menene za mu yi.
Akwai daga cikin iyaye da muka fara cewa za a yi walima, wani yake cewa ƴaƴan shi ba za su yi ba. Na ce a'a, ku zo ku ce baban ku ya kuɗi. Ce ai ba cewa muka yi a kawo kuɗi ba, dan da ko da kuɗin ko babu kuɗin za a yi. Kuma a wannan abin da muka yi, ina ganin abubuwan zai wuce iyaye wanda yake ba za su wuce irin mutum biyar ba, wanda zan ce su ne suka zo suka tattara, aka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka yi abin da za a yi na wannan abu. Muna fatan Allah ya saka da kai. Yadda aka makaranta ne wanda yake ba mu aka saka ba ne domin a samu kuɗi, amma kuma idan aka samu shi ma ana su, amma ba wai mun asasa ta ba ne wannan da wani manufa wai a ce mu tara kuɗi mu yi kaza mu yi kaza, ba wannan shine manufar mu ba. Manufar mu shine mu ga ƴaƴanmu suna karatu, mu ga ƴaƴanmu sun samu wani abu wanda yake mai inganci. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ƙara ƙarfin gwiwa ga masu kuɗin mu da kuma malaman mu duka gaba ɗaya da kowa da kowa. Insha Allah za mu ci gaba da gabatar da karatu.